Billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kun gama? Kun gama surutun? In ci gaba? Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu rayuwa da lafiya da iko, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A gurguje, kamar yadda aka sani, a kowace shekara ana karanta wasu abubuwa da ya zama wajibi mutumin da yake azumi ya kiyaye su, saboda babu wata ibada da mutum zai zama yana yin ta kuma sai ya zama bai santa ba, ya zama wannan ibadar ta yi. Dole ne sai ka santa, sannan sai ya zama ta inganta. To, kamar kowane lokaci, satin da ya gabata na san mun ɗan yi wani karatu akan abin da ya shafi girma da matsayi na shi kansa shaharu Ramadan, watan Ramadan. To, akwai ruwaya guda biyu da ya kamata in ƙarasa akan ta ita ma. Misali, Imam Ali alaihi salatu wassalam yana cewa: "La taqulu Ramadan, kada ku ce Ramadan, walakin qulu kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai ku ce kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa. Allah ta'ala yana cewa: shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Haka ake kiran sunan watan Ramadan, shaharu Ramadan, ko kuma da Hausa ka ce watan azumi. Ka fuskanta ai. To, abin da ya daɗa jan hankali na, na ga ya kamata in ƙarasa ruwayar, sai na ga wata ruwaya a cikin Muraqabat na Muhammad Husaini a Tabataba'i, sai ya kawo cewa duk mutumin da ya saki idan zai ambaci watan Ramadan sai ya kira shi da Ramadan, Ramadan ya kama. Wannan ne fa abu sa misali nake bayarwa. Mun kusan shiga Ramadan, Ramadan yana yin sauri, to sai ka yi kafara, sai ka yi kafara, za ka yi kafara, za ka yi sadaka da abin da ya samu, sannan kuma bayan sallah za ka yi azumi ɗaya. Kaga kenan shaharu Ramadan ba ƙaramin girma ne da shi ba. Lalle watan azumi ba ƙaramin girma ne da shi ba, ba ƙaramin girma ne da shi ba. Mujarradin sunansa kawai ka faɗa, babu ba yanda Allah ya ce a kira shi haka kowa zai kira shi. Allah ya kira watan Ramadan da shaharu Ramadan. Ko abokinka za ka ce masa ya Ramadan, sai dai ka ce ya shaharu Ramadan ko ya watan azumi. Idan ka ce masa ya Ramadan, ka kira shi da Ramadan kai tsaye, to sai ka yi kafara. Saboda haka sai ka je ka sayar dabinon ka na ₦100, sai ka yi sadaka. Bayan sallah kuma ka yi azumi ɗaya, saboda ka faɗi watan Ramadan ba tare da girmamawa ba. To kaga irin wannan abun yana da matuƙar muhimmanci ya zama an san shi, an kiyaye sosai. Eh, lallai sai an yi kafara in dai an ambace shi bayan da Allah ta'ala ya ambace shi ba, to sai an yi kafara. An fuskanta? Kafaran nan kuma shine mutum zai yi sadaka. Sadakar ba a ce wai ga miƙidarinta ba, kawai dai za ka yi sadaka, ka samu wani abu ka yi sadaka, sannan kuma za ka yi azumi guda ɗaya. To, a gurguje, daga cikin abubuwan da ya zama wajibi mai azumi ya kiyaye shine wato istimrarin niyya, wato ci gaban niyya. Bayan mutum ya yi niyya da asuba ta azumin watan Ramadan, saboda haka to ya zama wannan niyyar tasa ta ci gaba har izuwa lokacin da rana za ta faɗi, har izuwa lokacin da rana za ta faɗi.
Misali, inda mutum zai yi niyyatul qata'i sawm, wato kayi niyyar yanke azumin. Wato abin da ake nufi shine a cikin tsakiyar azumin sai niyyarka ta koma akan ta fuskacin cewa kawai yanzu kai baka nufin azumi, baka son ka ci gaba da azumin, kawai yanzu kai baka nufin ci gaba da azumin ka. To wannan abin da ka ji cewar ka yanke wannan niyyar ba tare da ka ci komai ba fa, saboda haka to azumin ka ya ɓaci, kuma wajibi ne ka rama shi. Sannan kuma inda a ce yanzu zaka zo ka ce to yanzu kuma na dawo ina yin azumin, to dai wannan dawowar da kai bata kuma gyara maka azumin ka ba. In dai yanzu kana cikin yin azumi sai ka ji cewar yanzu kai ka fasa, ba azumi kake ba, amma baka kai ga cin abinci ba. Inda ka kai ga cin abinci wani abu ne daban, kaga kafara mutum zai kenan ko? To wannan ɗauke yanke niyyar da kai, to ta karya maka azumin naka, kuma wajibi ne sai ka rama wannan azumin. Kuma ko da ka dawo ka ce yanzu na jaddada niyyar, sabuwar niyyata, yanzu na dawo zan yi, na dawo da niyyar ta, bata dawo maka da azumin ka ba. Wannan abubuwan mun sha karanta su sosai saboda muhimmancin su, shi yasa ake maimaita su. Saboda muhimmancin su shi yasa ake maimaita su. Sannan kuma duk mutumin da yake yin azumi, to wajibi ne ya san cewa yanzu fa mufaddirat ɗinsa abubuwa ne guda tara. Wato abubuwa guda tara ne ya zama wajibi mutum sai ya kame da su. Duk da cewa a nan Sayyid Ƙa'id ya kawo wasu kuma a matakin kulli, wato duk abin da zai shiga cikinsu to shi ma yana karya azumi. Amma dai wa'annan abubuwan guda tara su ne mufaddirat, wa'anda in dai mutum ya aikata su to azuminsa ya ɓaci. Kuma dole ne mai azumi ya san wa'annan abubuwan guda tara ya kuma kiyaye su. Abu na farko shine kamar yadda aka sani, ci da sha, al'akal wa shurb, wato ci da sha. Dole ne mutum ya kame daga ci da sha, mataki na ɗaya kenan a gurguje. Abu na biyu shine aljima'i. Na uku shine al'istimina'i. Shi ma duk waɗannan abubuwan suna karya azumi. Sannan yi wa Allah ƙarya da annabawa da ma'asumai, alal ahwadu wujuban, ka yi wa Allah ƙarya ko ka yi wa manzon Allah ƙarya ko ka yi wa a'immatu ahal baiti alaihimus salamu ƙarya, to azumin ka ya karye. An fuskanta ai? Kuma wajibi ne ka kiyaye. Sannan abu na biyar shine mutum ya sadar da ƙura mai kauri zuwa maƙogaransa, ko da ko ta hanyar shara ne. Ka turnuƙe shara, ƙura ta shiga cikin maƙogaron mutum, saboda haka ta karya masa azumi. Dole ne idan mutum zai yi shara ya san cewa ƙurar tana da yawa, to sai ya sa wannan abin da ake tare abin nan, ake tare hanci, domin idan ƙurar ta shiga cikin maƙogaro to yanzu ta karya maka azumi. Sannan abu na shida ya ce wato nutsar da kanka gabaki ɗaya a cikin ruwa. Ka nutsar da kanka cikin ruwa gaba ɗaya ka shigar da shi, to shi ma yana karya azumi. An fuskanta? Kuma ko da baka ɗan sha ruwan ba, in dai ka nutsar da kanka a cikin ruwa, to ya karya ma azumi. Ganganta yin wanzuwa, ganganta wanzuwa da janaba ko haila ko nifasi har izuwa huduwan alfijir. Misali, mutum yana da janaba bai yi wanka ba har sai da alfijir ya keto, to babu azumi. Sannan ta sami yin tsarki, tana yin haila da daddare, sai ba ta yi wanka ba har alfijir ya keto, ko kuma tana da nifasi ta yi tsarki ba ta yi wanka ba har sai da alfijir ya keto a cikin shaharu Ramadan. Don haka yanzu wannan azumi ya riga ya lalace, dole a kiyaye wannan. Ba a wayan gari a Ramadan da janaba ko haila ko nifasi matuƙar an tsarkaka. Dole ne sai an yi tsarki, sai an yi wanka. An fuskanta ai? Wannan hikina ɗin wani abu ne wanda ake amfani da shi, wanda yake da ruwa, wanda na magani, wanda ake shigar da mutum yake cusawa a wani ɓangare na jikinsa saboda magani. To shi ma wannan yana karya azumi. Ganganta yin amai, da gangan mutum ya amai, shi ma yana karyawa. Sannan daga ƙarshe sai malam yake cewa waɗannan abubuwan da aka faɗa suna wajabta ɓacin azumi.
Wato ana sakin duk wani abu wanda zai ɓata mutum azumi a matsayin mufaddirat. A gurguje, da ci da sha, idan ya kasance mutum mai azumi ya ci ya sha kuma ya sani da gangan sai ka ci abinci ko ka sha ruwa, to azuminka ya karye. Daidai ne shi wannan ci da sha ɗin waɗanda aka san su ne ko kuwa na al'ada, kamar biredi da ruwa. Ai kaga da biredi da ruwa waɗannan abubuwa ne waɗanda dama kowa ya san su a matsayin abinci. To idan mutum ya ci su da gangan, to azuminsa ya karye. Daidai ne waɗannan biredin da ruwan sun kasance ‘yan kaɗan ne ko mai yawa, komai ƙanƙantarsa idan ka ci, ko kuma abin da ba na al'ada ba idan ka ci shi. Shi abin da yake ba abincin al'ada ba shine kamar takarda ko kuma ƙasa. Daidai ne ko da sun kasance ‘yan kaɗan ne ko masu yawa. Ya ce ko da ɗigon ruwa ne guda ɗaya ko kuma ɗan wani gutsire na biredi ka haɗiya, to duk wannan abubuwan sun karya maka azumi. Misali, kana azumi sai ka ɗauki littafi ka ɗan ɓantare takarda kana ɗan taunawa, sai kawai ka ɗan haɗiye, to wannan takardar da ka haɗiye to ta karya maka azumi. Ko kuma ƙasa ta ɗan shiga bakinka, baka abin nan, kawai sai ka haɗiye ta, to ita ma ta karya maka azumi. Dole ne a kiyaye wannan. Sannan a gurguje yake cewa idan mai azumi ya haɗiye abin da ya saura a tsakanin ‘yan abin nan ɗinsa, wannan a haƙwara, wala Allah ka ci nama shikenan sai kake yin sakace, ka ci nama kana yin sakace, kana ɗan abun nan yana ɗan shiga, sai ka haɗiye, sai ka haɗiye, to azumi ya karye, azumi ya karye, eh, azumi ya ɓaci. Amma idan ya zama mutum shi bai sani ba, bai san cewa akwai ɗan wani guntun abu a baki na abinci tsakanin 'yan haƙwaransa ba, ko kuma shi bai ma san cewa wannan abincin ya isa zuwa ga maƙogaransa ba, ko kuma ya yi hakan ne ba da gangan ba sai ya haɗiye shi gafalatan, to lam yubdil saumu, azuminsa bai ɓaci ba. Amma in dai misali ka ɗan ci abincin ka ci kana sana ka cinye ya ka ko ƙanƙanƙani ne fa, komai ƙanƙantarsa, in dai sunansa ka haɗiye shi, ko ɗan guntun mangwaro ko ɗan guntun yawon lemo da shauransu da shauransu, kana ɗan wasa kawai ka ɗan haɗiye, to saboda haka azumi ya ɓaci. An gane ko? To shine sai malam yake cewa azumi baya ɓaci idan mutum ya ci ko ya sha amma da mantuwa. Ka manta kwata-kwata azumi kake yi, sai aka kawo ruwa, ka ɗura ka sha, ka ci ka ƙoshi, ko kawai ka kama cin abinci, ka riga ka manta, to azuminka bai ɓaci ba. Malam yake cewa kuma wannan babu bambanci tsakanin kashe-kashen azumummuka, babu bambanci a tsakanin kashe-kashen azumummuka, azumin na wajibi ko na mustahabi. Ko azumin mustahabi mutum yake yi sai ya manta ya sha ruwa, to azuminsa yana nan. Hakanan azumi na wajibi shi ma idan mutum yana yi sai ya manta ya sha ruwa, shi ma azuminsa yana nan. To shine sai malam yake cewa azumi baya ɓaci idan mutum ya haɗiye yawu. Idan mutum ya haɗiye yawu, azumi ya kaga in an ce idan mutum ya haɗiye yawunsa, sai dai a yi ta tofe-tofe, sai dai a yi ta tofe-tofe ko? Eh, sai dai a yi ta tofe-tofe. Azumi baya ɓaci idan aka haɗi yawu. An gane? Kana ɗan abun nan sai ka ɗan haɗi yawu. To amma kamar yadda makaranta, yawan kurkure bakin nan fa, ka san wani yana da dabara, idan ya ji yawun bakin nasa ya ɗan yi, ya ɗan daskare, idan ya ji yawun bakinsa ya daskare, sai ya ta kurkura baki, shikenan. Zuwa can kuma sai a ka gane ai, To idan an haɗiye yawu, to shine sai malam ke cewa fatawa wajibi, ku yi mana shiru. Fatawa wajibi mai azumi ya nisanci yin amfani da allura, likita, allura wacce take sa ƙarfi, kamar mutum a yi masa allura ya samu ƙarfin jiki, ko kuma a cikin allurar akwai ciyarwa a jikinta, tunda ai ina jin akwai allurar da in aka yi ta akwai ciyarwa, ko akwai? Ana iya samu? Wanda wani ke tambaya ya sani. To ita ma wannan wajibi ne a nisance ta. Amma kamar allura haka nan wacce za allurar jijiya, allurar jijiya ita ma wajibi ne a nisance ta. Sannan kuma a wadda aka yi sauƙi a kansu shine irin allurar da za a yi wa mutum idan za a yi masa ɗinki, kamar mutum ya yi rauni sai za a yi masa allura a daidai gurin ta kashe zafin gurin, sai a yi masa aiki a gurin, a yi masa ɗinki. To ita wannan kaga ai ba abun nan take yi ba. To a nan dai sai yake cewa ita babu laifi a yi wannan. Sannan a gurguje yake cewa idan wajibi ne mai azumi ya nisanci haɗiye kaki. An gane ko? A'a, ba mu zo wannan ba, ba mu zo wannan gurin ba. Ya nisanci abubuwan da ake amfani da su wajen shaƙa ta hanci, ko kuma waɗanda ake sa su a ƙarƙashin harshe, kamar irin wanda zaka ga ɗin nan, ko kirfa, ko kuma shisha da shauransu. To duk dole ne a nisanci wayannan abubuwa ɗin. Ko kuma irin abin da ake sa a ƙarƙashin harshe, an ɗan sa wani abu a ƙarƙashin harshe idan mutum yana azumi, to dole ne mutum duk ya nisanci wayannan abubuwa. An gane ko? Sannan idan mutum ya shagaltu da cin abinci, kana cikin cin abinci da asuba, kana cikin cin abinci da asuba, kawai sai ka lura cewa alfijir yayi, to yanzu ya za a yi? Kana cikin ci, yanzu menene hukuncinka? Sai ce ka tofar da shi kawai, ka wanke bakinka, sai ka tofar da abincin, ba za ka ci gaba da cin wannan abincin ba. A gurguje yake cewa bai halatta mutum ya, wato azumi baya ɓaci idan mutum ya haɗiye, wato kaki ya kasu kashi biyu. Akwai wanda za ka yi irin gyaran murya, misali sai ka haɗiye, ko akwai kuma wanda za ka yi wawo baki, ka gani ko? To wancan wanda abin yana cikin bai fito farfajiyar bakinka ba, ka yi irin sai ka ɗan haɗiye, to shi wannan baya karya azumi. Amma wanda ka ce oh ko shi kuma wannan sai ka haɗiye ko, to shi wannan ya karya maka azumi. In dai ya zo, ka gane, shi wancan malam tasil ila fada'il fammi, wa amma ba'da wusuliha ila fada'il fammi fal ahwadu wujuban adam ibtila'uha. An gane ai. Saboda haka shi haka yake, idan har wannan kakin ya zo farfajiyar harshe, abin nan bakinka, ka koma jina, kai ma ka san ai ka zo da son zuciya, ka san ka zo da son zuciya. Lokacin da kai kaki ya zo, sai kuma ka haɗe, to wannan shi wannan wajibi ne kar ka haɗiye shi. Idan ka haɗiye shi to azumin ka ya karye. An fuskanta ai. In dai ka haɗiye wannan to azumin ka ya karye. To saboda haka a nan za mu tsaya, saboda daga ƙarshe malam zai karanta mana huɗuban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, zai zama za mu ɗan yi a taƙaice. Zan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. To bayan mun karanta waɗannan ayoyi masu girma, Kuma mun karanta ruwayoyi na makarantar Ahlul Bait alaihimus salam waɗanda suka fassara su. Kamar yadda muka sha faɗi, shi Alƙur'ani ba wanda ya isa ya fassara shi in ba manzon Allah ba, in ba Ali ba, in ba iyalan gidansa ba. Saboda haka mun gama a taƙaice abubuwan da manzon Allah ya faɗa akan waɗannan ayoyi, to kuma akwai sauran ɗan ƙarashen sharhi. Idan muka ƙarasa sharhin, idan yanayin lokaci ya bamu, sai mu shiga aya ta gaba, a faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake cewa menene? Ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. Nan za mu ɗora. To kamar yadda muka karanta a baya, sheɗan Allah maɗaukacin sarki ya tambaye shi menene dalilin da ya sa ya ƙi yin sujjada ga Annabi Adam alaihi salam. Sai ya ce khalaqatani min narin wa khalaqatahu min ɗin. Allah ya halicce shi da wuta, shi kuma Annabi Adamu alaihi salam an halicce shi da me? Da taɓo. To ɗan ƙarin bayani akan shi taɓo ɗin. Shi shaiɗan a irin tunaninsa wuta tana gaba da taɓo. To an tambayi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam cewa ya Rasulullah, shin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam an halicce shi ne da taɓo gaba ɗaya, ko min ɗina wahida, ko a'a da taɓo guda ɗaya aka halicce shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mana bari, Annabi Adamu alaihi salam an halicce shi ne da taɓo gaba ɗayansa, dukkanin wani nau'i na ƙasa to da shi aka halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inda a ce an halicci Annabi Adamu ne da taɓo guda ɗaya, to da mutane ba za su iya gane sashinsu akan sashinsu ba, wa kanu ala suratin wahida, to da mutane gaba ɗaya sai su zama iri ɗaya, duk gaba ɗayan mu sai mu zama iri ɗaya, inda a ce da irin taɓo ɗaya aka halicci Annabi Adamu. To amma shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ita ƙasa a cikinta akwai fara, a cikinta akwai koriya, a cikinta akwai wato mai fatsa-fatsa, a cikinta akwai mai tsananin ja, a cikinta akwai kala-kala, akwai mai ɗanɗanon daɗi a cikinta, akwai mai gishiri da abubuwan da ya kama da wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wato hakanan Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu da dukkanin nau'o'in ƙasa. Shi yasa malamai suka ce idan kana so ka gane adadin kalar mutane a duniya, to ka kalli adadin kalar ƙasa. Kaga ai wata ƙasar ma a yankin ku babu kalarta, balantane ka santa. In duk ƙasar da ka gani, duk irin nau'in ƙasar da ka gani, to akwai mutane a duniyan nan waɗanda suke da irin wannan launin. Duk irin ƙasar da ka gani, duk irin launin ƙasar da ka gani, ko da haƙa rijiya kake, idan ana haƙa rijiya za ka ga ƙasa kala-kala kala-kala. To duk irin nau'in ƙasar da ka gani, to akwai launin mutane a duniyan nan irin wannan ƙasar. An fuskanta ai? To haka abin yake. To shine Allah maɗaukacin sarki da wannan ƙasar ya halicci Annabi Adamu. To raguwar ƙasar ita kuma sai aka halicci Nana Hawwa'u. Ba kamar yadda waccan ruwaya take cewa sai aka ciri ƙashin haƙarƙarinsa na hagu sai aka halicci Hawwa'u ba. Yanda Allah ta'ala ya halicce ta, ya halicci Annabi Adamu, haka Allah ta'ala ya halicce ta. Shi yasa ake cewa ai mace karkatacciya ce, idan ka fiye miƙar da ita sai dai ta karye. An gane ai? To wannan kenan dangane da bayanin da manzon Allah ya yi akan wannan ɗin, wato taɓo. Kaga ita kuma wuta ba ta da wannan kamalar. Wuta ba ta da kamala, kawai yanda take ɗin nan haka take. Amma taɓo gashi baka san iya adadin nau'in da Allah ta'ala ya yi na ƙasa ba. Saboda haka shi shaiɗan ya yi wannan ne bisa jahilci da rashin tunani. To shine sai kuma mala'iku. Wannan yana yin ƙarin bayani ne akan abin da ya shafi waɗancan ayoyin da muka karanta. Su waɗannan mala'iku ɗin Da Allah maɗaukakin sarki yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, ai a baya mun karanta ko, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai mala'iku suka ce qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Lokacin da mala'iku suka faɗi wannan, lokacin da mala'iku suka faɗi wannan, kaga ai wa'annan ayoyin, idan wannan ayar idan ka duba zaka ga ta zo ne da ala sigar jam'i, ta zo ne da sigar jam'i cewa su mala'iku ɗin, mala'iku su ne suka ce ƙalu. Kaga wannan siga ce ta me? Siga ce ta jam'i ko? To idan ba manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ba ya fassara mana wannan ayar ba, za mu ɗauka cewa dukkanin mala'iku ne gabaki ɗayansu, dukkanin mala'iku ne gabaki ɗayansu suka ce, suka yi wannan tambayar na cewa ya Ubangiji ka sa a bayan ƙasa waɗanda za su ke zubar da jini kuma suna yin fasadi? To ba dukkanin mala'iku ba ne, ba gabaki ɗayan mala'iku ba ne. Mala'iku guda biyu ne, mala'iku guda biyu ne, malakan ne minal mala'ika, guda biyu ne a cikin sauran mala'iku. Ba dukkanin mala'ikun ne suka ce ƙalu a taj'alu fiha, duk da cewa a nan ayar tana magana akan me? Akan jami'i. To amma mala'ikun da suka faɗa wa Allah wannan maganar cewa qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, Allah ya ce qala inni a'lamu ma la ta'lamun. To mala'ikun guda biyu ne, ba dukkanin mala'iku ba ne. Da suka yi wannan, Allah ya ƙyale su? Ai Allah bai ƙyale su ba. Saboda me? Saboda shi Allah subhanahu wata'ala la yus'alu ne amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah subhanahu wata'ala ba a tambayansa akan abin da kai. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yin shiru yana da muhimmanci fa. In an zo ma ba sai an gaisa ba, kawai in an zo sai a zauna. Mutsu-mutsu ma in yi yawa yana kawo rashin nutsuwa. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ai muna ji ko? Saboda haka wayannan mala'ikun guda biyu su ne suka ce wa Allah maɗaukacin sarki ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Akwai abin da ya faru da su. Ai kaga Annabi Adamu alaihi salam lokacin da ya ci waccan bishiyar ta tish ko, me ya faru da shi? Kaga abu na farko shine kayan jikinsu gaba ɗaya sai ya tashi sama. Kawai jikinsu inda ka san abin nan sai ya zama kayan jikinsu kawai ya kamar ka hure shi da iska ya bar gurin, sai ya bar gurin, sai ya zama sun wayi gari a gaban mala'iku suna makshuful aura, al'auransu a waje. Kuma kamar yadda muka karanta satin da ya gabata, inda a ce mala'iku jinsin ɗan adam ne, to da ba irin wannan Allah zai wa Annabi Adamu da Hawwa'u ba. To su kuma wa'annan mala'ikun kaga ai tambaya suka yi, amma wannan tambayar tasu ta nuna ba su da kamala a cikin sanin Allah. Domin idan ka san Allah haƙiƙanin sani, idan ya ce zai yi abu, to ba a tambayarsa. La yus'alu ne shi menene amma ya faru. Allah ba a tambayarsa akan abin da yake aikatawa. Saboda haka suna faɗi su wa'annan mala'ikun guda biyu, kawai sai Allah ta'ala ya afkar musu da hijabi tsakaninsu da shi. Sai su ga zama yanzu gaba ɗaya akwai hijabi tsakanin su da Allah. Kamar yadda aka sani, Allah maɗaukakin sarki yana da me? Yana da haske, yana da wani haske nasa da yake bayyanar wa mala'iku. Wani haske ne da yake bayyanarwa da mala'iku, wanda su wannan hasken su suke kallo.
To wannan hasken, lokacin da suka yi wannan su'al ɗin, suka tambayi Allah akan abin da ya ce zai aikata, sai Allah ta'ala ya ɗauke, sai ya zama wannan mala'ikun gaba ɗaya sun daina ganin wannan hasken. Kuma irin wannan hasken shine wannan hasken da ya tajalli lokacin da Annabi Musa ya tambayi Allah cewa Allah yana son ya ga Allah. Kuma kamar da makarantarwa, shi Annabi Musa fa ba wai tsananin aƙidarsa ce yake jin cewar zai iyo a ga Allah ba. Annabi Musa alaihi salam ya san cewa ba za a ga Allah ba, amma mutanensa ne suke damunsa da tambayar cewar akan wannan, su suke yin wannan tambayar. Sai da Allah maɗaukakin sarki ya masa wahayi ya ce, to ka tambaye ni abin da suke tambayar ka a gabansu. To shine sai yake cewa, Allah, ina so in ganka. Sai Allah maɗaukakin sarki ya amfani da kalmar lan, sai Allah ya ce lan tarani, amma ka kalli wancan. To wannan irin wannan hasken shine ya bayyana, sai gashi wa kharra Musa sa'iqa. An gane ai. To saboda haka waɗannan mala'ikun da suka yi wannan furuci ɗin, sai ya zama Allah ta'ala ya afkar da hijabi tsakaninsa da su. Wannan hasken da suke gani sai ya zama ba za su gan shi ba, sai ya zama yanzu sun daina ganinsa. To a wannan lokacin sai su bi mala'ikun sai suka gano cewa lalle wannan ƙaulihima ɗin, wannan abin da suka yi, to lallai sun yi kuskure. Tunda yanzu gashi suna yin wannan, gashi Allah ya yi musu horo cewa yanzu ga wani abu da suke iya ganin sa, yanzu sun daina gani. Saboda haka wannan abun kuskure ne, amma yanzu ya za su? Saboda haka faƙala lil mala'ika, su wa'annan mala'ikun su biyu sai suka ce wa mala'iku, to mene ya za mu yi mutuwa akan wannan abu, tunda yanzu gashi mun riga mun tabbatar da cewa wannan laifin da muka yi, da muka tambayi Allah cewa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha, mun yi kuskure, to ya za mu yi? Saboda haka sai sauran mala'iku suka ce, gaskiya mu ba mu san wani abu da za ku iya yi ku tuba ba, amma dai abin da ya kamace ku shine ku tafi zuwa ga wato al'arshi, ku ci gaba da zama a nan har sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ku da shi. To a nan ne sai Allah subhanahu wata'ala sai ya halicci a ƙasa, sai Allah ta'ala ya halicci ɗakin Ka'aba, a sama kuma sai Allah ya halicci Baitul Ma'mur. Saboda haka sai Allah ya ce da su waɗannan mala'ikun su zo su zauna a nan su ci gaba da sujjada, su ci gaba da sujjada a nan gurin. Tun daga wannan lokacin waɗannan mala'iku suna nan suna ci gaba da sujjada, suna ci gaba da wato ainihin ci gaba da ɗawafi da sujjada da tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To haka nan hatta an tambayi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam akan cewa menene dalilin ma da yasa Allah ta'ala ya ce a wanke wasu gabbai guda biyar idan za a yi alwala. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce su wa'annan gabban guda biyar ana tsarkake maudu'in su ne saboda lokacin da shedan ya sa wa Annabi Adamu waswasi, sai ya kusanci wannan bishiya din. Abu na farko ya kalli wannan bishiyar ne, yana kallon wannan bishiyar, kallon ta ya fara yi, yana fara kallon ta sai Allah ta'ala ya tafiyar da kwarjinin fuskarsa. Abu na biyu kuma wannan miƙewar ai da ƙafafuwansa yi, saboda haka wannan miƙa kan, wannan miƙa hannun da ya shine aka ce a wanke hannu daga wato zira'i zuwa ga abin nan. Sannan kuma sai ya shafa kansa ya kama tuba. Shine manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya gaya mana wannan shine dalilin da aka ce ka wanke fuskar ka duk lokacin da zaka yi alwala, sannan kuma ka wanke wannan hannun, sannan kuma a shafi kai, sannan a shafi wato ainihin ƙafa. To dukkanin abubuwan suna faruwa ne bisa hikimomi na Allah subhanahu wata'ala da kuma cikar buwayansa. Lokacin da yake cewa ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. To menene ya sami shi shedan? Menene ya faru da shi kuma shedan? To shi kamar yadda muka karanta a baya cewa rashin imani ne na haƙiƙa da Allah Maɗaukakin sarki shi ya zamo masa wannan, sai ya janyo masa Allah ta'ala ya ɓata masa ibadarsa gabaki ɗayanta.
Kamar yadda aka ruwaito, Imam Ali alaihi salatu wassalam da kansa ya faɗa, yake cewa mu yi la'akari da abin da Allah ya aikata wa shaiɗan. Imam Ali alaihi salam ya ce mu dinga yin la'akari, mu yi la'akari da abin da Allah subhanahu wata'ala ya aikata wa shaiɗan. Me Allah ya aikata wa shaiɗan shine ce yayin da Allah ya ɓata ayyukansa gabaki ɗaya. Shaiɗan fa ya daɗe yana aiki, ya fa daɗe yana aiki da ƙoƙari da komai. Shaiɗan ya bauta wa Allah shekaru 6,000, shekara 6,000 yana bautar Allah. Ya ce shekarar da ba a san irinta ba, wannan shekarar shekarar duniya ce ko shekarar lahira? Mun san dai cewa ita shekarun lahira, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma, rana ɗaya kamar shekara 1000 ne. To shi fa wannan lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ɓata aikin shaiɗan, tun kafin a fara lissafin lahira da duniya ne ba. Ya za ka yi? To shi kenan ma lissafa ma ka ce waɗannan shekarun da ya 6,000 yana bautar Allah shekaru ne na lahira. Ɗan buga min lissafi, duk kwana ɗaya shekara 1000, shekara tana da kwana 360 ko? To 1,000 so haka ne, 1,000 so 360 zai baka nawa? 1,000 so 360, 1,000 so 360 zai baka nawa? 1,000 so 360 na nawa? Yawa, miliyan 360 duk shekara ɗaya. Kana ji na? Duk shekara ɗaya miliyan 360 kamar yadda aka buga. To miliyan 360 so 6,000 shi kuma biya mu. Miliyan 360, miliyan, kaga hane, miliyan 360, sai mun lissafa shekarun da shaiɗan ya yana bauta. Miliyan 360 so 6,000 ne nawa zai baka? Ai wannan dai ku kai Malam Ibrahim ya lissafa zirikan. Zirikan sun yi yawa ya muallim, sun kasa ganowa. Miliyan 360 so 6,000 zai baka nawa kenan? To kaga shaiɗan dole zai ya rubu ko ya rubu. Shi sa fa ya samu wa'anda ya samu 'yan dabarsa. Shi kansa akwai wa'anda fa, akwai wa'anda suke suma, akwai wa'anda suke ganin cewar shi kansa shaiɗan ma ba a yi masa adalci ba. Wa ammal qasiduna fa kanu li jahannama hataba. Ya za a yi a ce mutum ya irin wannan abun? Shekarun da sai ka yi gumi za ka lissafa sai yana bautar Allah, amma lokaci guda da Allah maɗaukakin sarki ya ce ka bautawa, ka yi wa Annabi Adamu sujada. Kuma wannan sujadar fa ba ana nufin ya yi wa Annabi Adamu sujada ba, ya yi wa Allah ɗa'a ta hanyar yi wa Annabi Adamu sujada. Ba fa Annabi Adamu ba ne, biyayya ce ga Allah. Amma shaiɗan sai ya ce, ya Ubangiji, kai mun afuwa, ya Rabbi, ya Ubangiji, kai mun afuwa akan wannan sujadar, saboda na bauta maka. Sai wannan yawan shekarun da yana bauta, na bauta maka tsawon shekaru irin bautar da mala'iku ba su ma ba, saboda haka ni dai ai mun afuwa akan wannan sujadar. Sai Allah ta'ala ya ce da shaiɗan, to ai bana buƙatar wannan ibadar taka. Allah ta'ala ya ce ana bauta min ne ta yanda na so a bauta min, ba wai ta yanda mutum yake so ya bauta wa Allah ba. Kuma wannan fa dole ne mutum ya gane wannan, kowa dole ya fahimci wannan, cewar Allah maɗaukakin sarki ana bauta masa ne yanda yake so a bauta masa, ba yanda kai kake so kai bautar ba. Ta iya zama wannan bauta ne amma me kai bai ma ba, shi kuma Allah haka yake so.
Yi lissafin nan biliyan 200 da 160.
Kaji ko? Biliyan 200 da nawa? Biliyan 200 da 160. Shekara biliyan 200 shedan yana bautawa Allah. Biliyan 200 da 160.
Biliyan, ɗan uwa, ka san nawa ne biliyan? Miliyan so miliyan shine biliyan 1. To wannan biliyan ɗin so 200 da 160 shedan ya yana bauta. Kuma fa wannan lissafin da muke yi fa, muna lissafi ne fa akan shekaru irin na lahira. Irin shekarun fa da ya fa sun fi wa'annan. Saboda kai malam, ka ƙyale Allah. Amma abu ɗaya lokaci guda da shaiɗan ya ce ba zai bauta wa Allah ta yanda Allah yake so ba, sai Allah ya ce na tsine maka kuma ka fita. Yanzu duk Allah ya ɓata wancan aikin. To kaga menene ya faru ne? To shine sai mala yake cewa shi shaiɗan ba fa wai ya kasance yana yin girman kai ne ga Allah ba, kawai ya yi girman kai ne ga abin da Allah ta'ala ya halitta. Shi isa ya ce khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Mu fa fahimta, girman kan da shedan yayi fa ba wai yayi ne akan Allah ba, yayi ne akan abin da Allah ta'ala ya halitta. Shi isa ma yayi ƙarin bayani, ya ce khalaqatani min narin, sai ce wa khalaqatahu min tin. To da yayi wannan me yake nufi? Fasta azama nafsahu, ko ya girmama kansa, wastahqara Adam, yanzu yana nufin ya wulaƙanta, ya kaskantar da Annabi Adamu. To ba a yi wa Allah haka. Dan Adam da kace da kaji Allah ya ce wala qad karramna bani adama. Malam, a cikin gida wata rana irin matan nan gajeru sun taɓa shigowa ciki gida, irin gajerunan mutanen nan. Sai matan gida suka kame mata dariya suna faɗan wasu kalmomi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya haɗe rai, sai ce ya wance, kin faɗi wata kalma akan baiwar Allah nan. Ya ce wallahi inda za a tofa wannan kalmar a kogi da sai ta gurɓata shi. Kogi ba a tofa wannan kalmar sai ta gurɓata kogi, sai ta gurɓata shi. Da kaga Allah ya yi mutum halitta kuma ya gaya maka wala qad karramna bani adama, ko idan kaga mutum ka girmama shi ko daga ina yake, baka san shi ba wallahi. Allah shi ya san mutum. Ba a wulaƙanta mutum yan uwa, ba ka rena mutum. Duk irin falalar da Allah yi maka, kar ka rena mutum. Wallahi zaka sha mamakin wanda zai baka mamaki. Mutum kamar memory ne wanda baka san me aka tura a cikinsa ba. Yanzu da zaka zo ka ɗaga memory haka, baka san me a ciki ba wallahi. To duk nan ba mu san abin da yake cikin kowa ba, sai wa? Sai Allah. Allah shi ne ya san abin hakikar mutum. Ai na taɓa baku labari, na ɗauki wannan Suhaila a bayan keke, sai ƙafarta ta shiga cikin waya, sai ta ɓare mata ƙafa, tana ta zubar da jini. Raina ya ɓaci, na sauko da ita, na ma rasa me zan yi. Wallahi malam, idan ka ga wata mata, idan ka san idan kai mai rena mutum ne, wannan matan idan ta zo za ta yi maka magana ma ba za ka saurare ta ba. Matar da ta ga na sa yarinya jini yana ta zuba, yana ta zuba, raina duk ya ɓaci, na rasa ma me zan yi. Kawai sai ta zo ta ce sannu bawan Allah, Allah ya kiyaye, sannu, ɗan goge mata mana. Sai tunani na ya fara dawa jikina, sai na fara tunanin goge jinin, dama ban fara ba. Sai gashi ta zo ta bani shawarwari, na goge jinin kuma ya tsaya. Sai ta ce to nan gaba sai ka karɓi ɗan kwalin uwar, in za ka ɗora ta a bayan keke sai ka haɗa ƙafafuwanta haka sai ka ɗaure. Na ce kai, na ce kai, na kalli baiwar Allah ne. Wallahi malam, idan ka ga bewun fa za ta tafi. Sai na ce kai, shingin kaɗan in ce ya wailata a jasu an akuna bisira hazihi mar'a. Wallahi malam, sai gashi ta bani karatu, kyakkyawan karatu. Sai na ce baiwar Allah, na gode, Allah ya saka da alkhairi, ki gaida gida.
Ban ci gaba da ɗaure kafar umaidin ba. To ai shine abin da ake nuna maka. To don haka idan ka ga mutum, wallahi babu abin, wallahi in dai ka saki kai, bari mu da sauri mu ƙarasa. Ka fuskanta, sai karka dinga girmama kanka, ba kowa bane kai, wallahi ba komai ne kai ba. Allah shi ya san wanda ya fi kowa. Sai ya girmama kansa, wasu haƙara Adam, sai ya kaskantar da Annabi Adam. Alhali kai kana kaskantar da ɗan Adam, kana girmama kanka, kana girmama kanka akan mutane. To fa anta aidan ta'asi awamirillah. To kai ma yanzu irin laifin ku ɗaya da shedan. In dai har zaka wulaƙanta mutane, kai kuma ka girmama kanka, to yanzu da kai da shedan kun yi musharaka, irin aikin ku daban, kuma komai matsayin da ka kai a duniya. Allah fa babu ruwansa fa. Inna akramakum indallahi menene? Atqakum. Abu kankani, abun da kake rena, la tahqiranna shay'a min al ma'ruf, karkare na dan kankanin abu. Nan muka karanta cewar mutum ne kawai dama ya dan biwa dan uwansa ya wuce, za su kiliya, sai ya dan tsaya, sai ya dan wuce. Wannan dalilin yasa ya shiga aljanna, saboda ya girmama dan adam. Babu abin da Allah yake so irin ka girmama masa dan adam. Babu kuma sai malai ce kun mutawabi'an ma'a ibadillah, ka kasance mai tawazu'u, mai kaskantar da kanka a tare da bayin Allah. Me ake nufi da tawazu'u? Kaskantar da kai, ka wulaƙanta kanka, ka fito gaja-gaja, ka fito kaca-kaca? A'a, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi da tawazu'u shine la ta'uddu nafsaka afdalu min al-akarin, kada ka dinga ƙirga kanka kafi kowa. Ta iyo kafi kowa, kai billionaire ne kai, sai ka zo cikin mutane sai kake ganin dinnan babu da yawan kuɗinka, ko kuma dinnan gurin babu wanda ya kai ka, kai alaramma ne, babu wanda ya kai ka karatu, ko kuma kai professor ne, sai kake ganin kai dinnan gurin fa ba professor, sai ka dinga ɗan zazzare ido haka. Ka gama baka san yanzu ka zama tataccen jahili. Kamar yadda muka karanta cewa masu ilimi da bincike akan ilimi na duniya, masu ilimi sun yi ittifaki, kuma waɗannan masu ilimin na bangon duniya na yamma da na bangon duniya na gabar sun tabbatar da cewa duk irin falalar da Allah ya baka da ilimin da Allah ya baka, sai a kwatanta iliminka da jahilcinka, to iliminka shine aƙallil ƙalil bin nisbati ila jahilcinka. Iliminka to shine mafi ƙanƙanci akan jahilcin naka. To kuma sai aka ce kai yanzu professor ne, professor ne kai, sai ya zama baka da tawazu'u. Kuma bayan an ce da kai tawazu, abin da ake nufinsa shine kar ka dinga ƙirga kanka afdalu min al-akharin, kada ka dinga wannan. To saboda haka shine sai yake cewa a ƙarƙashin wannan aya, ka zama mai tawazu'u tare da bayin Allah. Yace falimaza tal'anu shaytan wahdahu? Me yasa aka la'anci shaytan, aka tsine masa? Me dalili ne? Saboda shaytan ya girmama kansa, sai Allah ya la'ance shi. Yace kar ka zama misalinsa, kar ka yadda ka zama misalinsa. Idan ka sake ka zama misalinsa, to zai iyo ma ka zama yanzu saboda tsananin koyin da kake da shi. Yanzu misali, ko mutum ne, idan kana yawan koyi da mutum, to za ka ga kamanninku suna zama iri ɗaya. Saboda me? Saboda za ka dinga koyan sa rigarsa, ko za ka zama kana koyan sa rigarsa, za ka zama kana koyan tafiyarsa, za ka zama kana koyan sulukinsa, kai hatta ɗaga wayarsa ma da magana. Duk idan mutum kana koyi da shi, to kakan zama irinsa. To haka shi ma shaidan, haka shaidan yake. In dai ya zama kana yin koyi da shi, to fa shi ma tadrijiyan, kana a hankali a hankali kana zama irinsa ne fa baka sani ba.
A hankali a hankali kana zama irinsa ne baka sani ba, sakamakon yawan koyi da shi. Shine aka tsoratar da kai akan cewa kada ka zama kana abin nan. Yace kai bari ma fa, surar shaiɗan tana iya bayyana a kanka, tana iya kasancewa ka ganka a matsayin shaiɗan a barzahu. Kaga kawai kai shaiɗan ne sosai, ga kanan da abin nan ɗinka, da ƙaho da mummunar kama, saboda tsananin yadda kake jin cewar kai yanzu sai ka yi koyi da shaiɗan. Yanzu misali waɗannan shaiɗanun na duniya, su fa gani, su fa yanzu America ko ka san yadda take ɗauka kanta, su fa su kaɗai ne halitta. Kowanne mutum zuwa yi masa aiki, kowanne mutum in dai ba su ba, zuwa ya duniya ya taya su zama, ya taya su aiki, saboda jabberanci da girman kai da shaiɗanci da kafirci. Duk da cewar ana ba su amsoshi iri-iri na cewa ƙarya ɗin suke, ƙarya suke a aikace a aikace, amma fa tun da su menene, lahum ne qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha, ulaika menene, kal an'am bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Su ba san wannan ba, jinsu suke su ne su kaɗai ne. To saboda haka wannan ayoyin gaskiya an yi musu sharhi masu tarin yawa, sai dai mu ƙyale mu ci gaba kawai, an fuskanta ai. Saboda haka a zan takaita a nan saboda malam zai karanta mana hutuba.